Duk da yanayin da gwamnati ke ci gaba da malala tamfatsa-tamfatsan tituna a manyan hanyoyi, gadar sama da ta ƙasa kuma ke ci gaba da ƙaruwa a birnin Kano, titunan da ke cikin unguwanni ba sa murar wannan ci gaba. Har yanzu matsalar lalacewar hanyoyi a birnin Kano na matuƙar ciwo al'umma tuwo a ƙwarya, musamman a fannin sufuri da kuma yanayin gudanar da sana'a a kusa da wannan hanyoyi. Al'umma a yankuna da abin ya shafa sun jima suna kokawa kan wannan matsalar, amma har yanzu an gaza gyara hanyoyin, wanda a wannan lokacin damuna ake samun ƙaruwar matsaloli. Hanyar titin Mai Allo da ke yankin Hotoro a nan Kano na ɗaya daga cikin titunan da al'ummar yankin ke kokawa dangane da lalacewarsa, yanayin da titin ya zama hanya ɗaya tilo da suke amfani da shi wajen sufuri. Wannan hanya da ta taso tun daga cikin Hotoro ta mika har zuwa ƙaramar hukumar Gezawa, hakan yasa a kullum dubban mutane ke amfani da ita, duk da lalacewarta da tangal-tangal ɗin da masu abin hawar ke fama da ita. Wasu masu sana'a a bakin titin sun shaidawa Premier Radio cewa a duk lokacin da aka yi ruwan sama, hanyar ba ta biyuwa sakamakon yadda ruwa ke cinye hanyar.
Sunana Umar Hashim.
To, ya kuke ji game da lalacewar wannan hanya?
Wallahi tallahi ranka ya daɗe, wannan hanya mu dai ba abin da za mu ci. Hanyar nan gaskiya tsakanin da Allah mutane suna cikin yanayi. Suna shan wahala, suna shan ɓaci rai a hanyar nan, musamman aka yi ruwa. Za ka ga hanyar nan mutane da yawa wasu ma ba sa iya samun damar abin hawa. Za ka ga sama da mutum 200 a nan hanyar ba abin hawan da za su hau, sai dai su ta tafiya a ƙasa. Wani gurin ma aka je sai dai mutane su sauka, abun hawa ya tsallake ruwa tukunna sannan su samu su kuma hawa.
Kamar kimanin tsawon wani shekaru ta ɗauka wannan hanya lalace?
Gaskiya hanyar nan tare idan sama da shekara 30 an kasa yin hanyar nan.
Wannan hanyar dai mun fuskanci ƙalubale iri-iri a tattare da ita. Na farko dai, ko ta wajen marasa lafiya in za a fita ana samun matsala, kaga an ɗauko mai ciki kafin a fito an samu matsala ta ɓarkewar jini ko ta haihu a cikin mashin ɗin, ko kuma ana emergency za a je a ɗauko wani abu a samu rahin sa'a kaga an samu wani matsalar a tattare, ga matsalar fasinja saboda kowa yana gudun hanyar saboda rashin kyanta. Yanzu nan kaga bola ce aka zuba ta a bayan nan, kowa gudun hanyar yake. Sakamakon wannan waɗanda suke unguwar ma tahi suke saboda rashin kyan unguwar. Kullum a cikin alkawari muke za a yi, za a yi, ba za a yi ba, a zo a yaudare mu a ce za a yi, za a yi, ba za a yi ba. Abinda muke so ga mahukunta, dan Allah dan Annabi su dube mu, su dubi mu idan rahama saboda Allah da ma'aiki, a zo a taimaka mana wannan hanyar kamar yadda Allah ya dube mu albarkacin wannan watan, a taimaka a zo a duba mana. Muna cikin wani yanayi wanda ba wanda zai iya fidda mu sai Allah, sai kuma kuma hukunta.
Shi ma titin 'Yan Awaki da Na'ibawa da ke karamar hukumar Kumbotso, shi ma titin da ɗaya daga cikin wannan matsalar ta ci ta cinyewa, wanda al'ummar yankin suka jima suna kokawa dangane da wannan matsalar hanya, kamar yadda wani guda daga cikin masu gudanar da kasuwancinsa a bakin titin ya shaidawa Premier. Ya ce kimanin shekaru 2 kenan da lalacewar hanyar, wanda sun sha kokawa game da ita, amma har yanzu ba ɗauki wani mataki ba, duk da kuwa irin wahalar da suke sha.
Hanyar nan ta lalace, idan muna so a ce an samu dama an gyara mana.
To, kamar kimanin yaushe jimawa da lalacewar ta?
Gaskiya akalla ta kai shekara 2 zuwa 3.
Ya kuke shan wahala gurin mu'amala kuke da kullum?
Wallahi muna shan wahala sosai.
Wace iri?
Ta maganar kura ta yawa, ga kuma ba maganganar ruwa, ba nambatu, kuma ko ina ya fashe.
Lalacewar wasu hanyoyi a cikin birnin Kano ba bakon abu ba ne, duba da cewar duk lokacin damuna wasu hanyoyi da dama na shafewa, ramuka sukan bayyana a wasu guraren, al'umma kuma sukan shiga mawuyacin hali. Mustapha Muhammad Kankarofi, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.